حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallacin mai albarka na Sultan Sa'ad Abubakar da ke a nan shiyar Gwiwa a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau biyar, Litinin 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Kahfi. Yau za mu tashi aya ta 13. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Hasbuk. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara ba mu labarin su cikakke bayan jiya mun karanta wasu ayoyi uku waɗanda cikin su Allah ya ba mu labarin su ijmalan, ya ba mu kanun labaru. Bayan Allah ya ba da kanun labarun, sai Allah ya ba da cikakken labarin su. Labari na Qur'ani, cikin hikimomin da a cikin labarai na Qur'ani, ana ba da su domin a tabbata, a ɗauki wani darasi kuma a tabbatar da darasin a cikin zukata. Don shi labarin Qur'ani gaba ɗaya bai tahiya into details. Baka jin Qur'ani yanzu in ka karanta littattafan marubuta za su baka labarin wani mutum ya sa jan tufafi ko ya sa bululuwan tufafi, suna ne kaza, dan wane. A Qur'ani gaba ɗaya babu wannan. Qur'ani yana baka labarin ne a dunkule domin kawai ka ɗauki ibra ɗin. Kadiba labarin Annabi Yusuf haka ya zo, faja'at sayyaratun fa arsalu waridahum. Wane ne sayyaratun? Ba buƙata aka kasan sunayensu ba, ba buƙata aka kasan inda suka hito ba. Kawai abin da ake son ka sani, Annabi Yusuf ya faɗa cikin rijiya, an fidda shi. Wa qalat imra'atul aziz, mi sunanta? Qur'ani bai tsaya faɗan sunanta ba. Ba Qur'ani wajen ba da labaru ne, ba labari yake so ya baka mai daɗi da zai kashe ma jiki ka ji duk ka faɗa, a'a, sai yake baka labari ka ɗauki darasin da a cikin labarin kawai a wuce. Don haka Ashabul Kahfi ma Allah ba mu labarin su a nan. In ba nan ba, kamar yadda muku bayani, babu inda Allah ya faɗi labarin cikin Qur'ani, kuma babu hadisi ɗaya ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ba da labarin su. Don haka duk wasu labarai da ake shiga na sunayen su da waye, duk an samo su ne ga Ahlul kitabi. Allah kuma ya ce wala tastafti fihim minhum ahada, kamar da zai ba mu kakka yadda ka tambayi Ahlul kitabi ka ce me Allah labarin su, wanda aka baka cikin Qur'ani ya ishe ka. Haka labarin za mu karanta shi yadda ya zo mu wuce kawai, sai dai sharhin kalmomin, amma dai yadda ya zo haka haka yake. Kuma duk inda ka tafi duniya ka nemo wani labari game da Ashabul Kahfi ba wannan labarin ba, abin da za ka nemo wa wani ƙari ne wanda bai inganta ba, wani ƙari ne wanda ba gaskiya ba ne, wani sunayen su ne kawai za a raya maka masu wahala, amma kuma in ka bincika ba cikin Qur'ani Allah ya faɗe su ba, kuma ba cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbata ba. Ayoyi da muka karanta zuwa yau za mu tashi ta 13.
Suratul Kahfi daga aya ta farko zuwa ta 10, duk wanda ya hardace su zai kasance Allah zai tsare shi daga fitinar Dajjal, Masihid Dajjal. Zai samu tsari daga in Dajjal ya fito, ba zai iya gamawa da shi ba, kamar da hadisi ya inganta a cikin Sahih Muslim. Don haka yana da kyawu ya kasance waɗancan ayoyin na farko guda 10 ya kasance an hardace su. Allah ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi, mu su Allah mu za mu baka labarin su da gaskiya. Labarin waɗannan mutane mu ɗaya ka iya baka su na gaskiya, da ku kaje inda Ahlul kitabi ba su da labarin su na gaskiya. Innahum fityatun, su wasu samari ne. Jiya na nanata muku muhimmancin samari a addinin musulunci, nan shi Allah ke ta nanata mu ne, yake ta maimaita mana cewa samari ne. Samari su suka kiyaye ilmin Qur'ani, su suka kiyaye ilmin hadisi, su suka kiyaye ilmin fiqhu. Cikin malamai magabata duk samari ne, irin su Imam Nawawi ya rasu da shekara 40 da wani abu, ya rubuta littafi Arba'una Hadis, yana gidan kowa ana karatu. Ya rubuta littafi na musulunci mafi shahara, mafi yawa, shine Riyadus Salihina. Duk littafan da ka sani na musulunci, ko a ce maka wannan Sahihul Bukhari ne, ko a ce maka wannan Ahlari ne, ko a ce maka wannan Ishiriniya ne, duk duniya babu littafin musulunci bancin Qur'ani da ake karatu kamar Riyadus Salihina. Shi ɗaya ya shiga lungu da saƙo. Riyadus Salihina a karanta shi zaure, a karanta shi makarantar Islamiyya, a karanta shi wajen wa'azi bisa mimbari, a karanta shi cikin masallaci bayan an gama sallah, a yi wa'azi da shi, a karantarwa da shi. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ya ce bai san wani littafi mai albarka ba da ya kai kawo kamar littafin Riyadus Salihina wanda ya shiga jama'a. Shi ya rubuta shi, ya rubuta littafin Majmu' na fiqhu, sharhi na Muhazzab akan mazhabar Imamu Shafi'i. Shekarar Imamu Nawawi 45 ya rasu, zuwa 45, 46. Amma wannan littafin ɗaya da ya rubuta shi na Majmu', shekara 40 aka yi ana editing ɗin shi, ba rubuta ba, ta haƙiƙi ɗaya shekara 40 aka yi. Ya aka kuma a lokacin da ake da technology da ci gaba da kwamfuta, ake rubutu da kwamfuta, ake bincike. A Jami'atul Imam a Riyadh aka yi editing ɗin shi, mutum takwas suka yi PhD shekara biyar biyar, biyar so takwas nawa kenan? 40. Mutum takwas suka yi PhD akan kawai ba su sake rubuta littafin ba, su yi editing ɗin shi. Bayan shi ya rasu gaba ɗaya a duniya na shekara 40 da wani abu. Kasancewa waɗanda suka wa addini aiki gaba ɗaya sun rasu da ƙananan shekaru ne, samari ne. Don shi na Allah ke tuna mana ya ce innahum fityatun, su Ahlul kitabi wasu samari ne, amanu bi rabbihim, wanda yake sun yi imani da ubangijinsu. Sai Allah ya ce wazidnahum huda, sai muka ƙara musu shari'a. Wannan ayar ta wazidnahum huda ita malamai ke amfani da ita wajen tabbatar da cewa imani yana ƙaruwa yana ragewa. Al-imanu yazidu wa yanqus, yana ƙaruwa yana ragewa. Me dalilin ku na imani na ƙaruwa yana ragewa, Ahlus sunna? Domin Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Haka Allah ya faɗi a wata sura cikin Qur'ani, ya ce wallazina tadaw zadahum.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Allah ya ce wallazina tadaw, wa'anda suka nemi shiriya, zadahum hudan, za mu ƙara musu shiriya. Don haka shiriya, imani yana ƙaruwa yana ragewa. Wannan shine aqida Ahlus sunna. Fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Yan ka saukar da aya, sai Allah ya ce sai ta ƙara ma mu'minai imani. Imani inda Ahlus sunna yana ƙaruwa yana ragewa. Zai yi yau cikin azumi ka zan imanin ka yayi da yawa, bayan azumi kuma a ga imanin ka ya rage. Wannan aqida Ahlus sunna ne. Imani yana ƙaruwa yana ragewa. Don shi wata ran kai ma ka san lokacin da kake tsaya gaban Allah ka yi kuka, ka tashi da daddare ka yi kana ƙiyamun laili, kana jin tsoron sabon Allah. Wata ran kuma sai a gan kana kalle kallon fina-finai. Kai ma ka san imanin ka wannan lokacin ba imanin ka irin wancan lokacin ba ne. Ko a ganka kana sauraron labaru. Wata ran da kake sauraron Qur'ani ka natsu, babu abin da kake, baka son labaru, baka son duk wani abu da shagaltar da kai. Amma wata a ganka yana karawa yana ragewa. Kowa ya san haka. Wannan kuma shine daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani sahabi ya ce ma Abubakar Siddiq, ya ce akwai wani damuwa da nake da ita, shine lokacin da muke wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai in ji imani na ya kai ƙarshe. In muka rabu da shi muka koma cikin iyalanmu da matanmu, sai ya kasance mun koma muna ta lamuran mu yau da kullun. Sai Abubakar Siddiq ya ce ni ma ina samun irin haka, bai mu je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam mu tambayi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kuna tsayawa yadda kuke inda nake, da mala'iku sun dinga yi muku musafaha ga hanya. Amma yauman fa yauman, wata ran ya karu imanin, wata ran ya rage. Kuma haka dukkanin mu muke. Muna roƙon Allah ya sa ko da muke rasuwa imanin mu ya karu, ya kai ƙarshen yadda yake iya zama. Sai Allah ya ce to tunda sun nemi shari'a mun ƙara musu shari'a, wa rabatna ala qulubihim, sai muka ɗaure musu zukatansu, muka tsaya tare da su.
Kowa abin da yake buƙata, dubara kowa ba ta fidda shi. Komi yawan ilminka, komi lazimtar ka da masallaci, kana buƙatar taimakon Allah. Ashabul Kahfi ne waɗanda sai Allah ce wa rabatna ala qulubihim, sai muka ɗaure akan zukatansu. Wani lokaci in qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard, lokacin da suka tashi suka ban mutanen su, suka ce Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasai. Don haka in kana buƙatar Allah ya ƙara shiryar da kai, sai ka yi naka taku, sai ka nuna kana son shari'a, sai ka bar waɗancan abubuwan na banza da kake, ka dawo makaranta, sai Allah ya sa ma ilimin ka albarka. Ka dawo masallaci, sai Allah ya karkato da zuciyarka ya kasance masallaci take so. Kai ma kana ganin mutane, wani Allah ya sauwaƙe mai harkar ilmi, harkar masallaci, harkar wajen karatu, harkar sali. Wani bawan Allah ne na ƙwarai ne, Allah ya bashi dukiya, amma ko dai za ka gane wajen karatu, za ka gane wajen wa'azi, za ka gane wajen ayyukan alkhairi. Wani bai da duk wannan abubuwan da ake tsammani suke shagaltar da duniya, amma za ka gan shi ba bai da alaka da makaranta, bai da alaka, kawai yayi kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko yana jin saukin abin da an halicce shi saboda shi. Duk abin da ka saba makanka sai ka ji saukin shi. Wani duk da kace in ka ce wani yayi aikin lalaci, ko kyawu bai yi mai, ko shawa bai yi mai, aikin lalaci bai ma kowa shawa. Cikin labaran da ake faɗi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaman tarihi ke faɗi, wata ran ya zo inda Larabawa suke kafin a aiko shi manzanci, da yake Allah yana training din shi ne ga wani babban abu. Ya zo inda Larabawa ke waƙa, wanda Larabawa ke taruwa suna waƙa, ba annabi ba ne fa. Da ya zo wurin kawai sai bacci ya ɗauke shi da daddare ne, har suka yi waƙa suka gama suka tafi suka bar shi ne yana bacci. Ko da ya falka sai ga kai ne shi ɗaya, kowa ya wace ya bar shi. Sai gane irin waɗanda ba su yi kawai, ba irin wajen da ya kamata ya zo ba ne. Kaga shari'a ce ta Allah, Allah ya shiryar da shi, ya aza shi ga hanya ta ƙwarai. To ko cikin yau zaka ga cikin samari haka wani yake, wani ko da yaushe in ba haka makaranta ba ba ta yi mai kyau. Ya ce wani ya koma wajen ƙwallo, wani ya koma wajen sa fina-finai, wani ya koma, zaka ga kawai abin bai yi mai kyau ba. Allah ya ƙara shiryar da mu, ya ƙara tabbatar da mu. Suka tashi suka ce Ubangijinmu shine ubangijin sammai da kasai, lan nad'uwa min dunihi ilahan, lan lil abad, har abada ba za mu taɓa kira koma bayan Allah ba wani abin bauta. Tana zuwa lil abad, tana zuwa ba lil abad ba, amma nan tana nufin har abada ba za mu kira wani koma bayan Allah ba. Laqad qulna idan shaɗaɗa, mun yi magana da ta kauce idan muka yi haka, idan muka kira wani koma bayan Allah to mun kauce, mun saba ma hanyar Allah. Wasu malamai suka ce na akwai hikimar su ta da'awa, ba su ce ku mutanenmu kun kira wani koma bayan Allah ba, maganganun kuma maganganun banza ne. Sai suka ce mu in muka yi, mu in muka kira wani koma bayan Allah, watan wa'azi da nasiha ta hanyar da mutane ke fahimta, haka ake yi. Allah ya ce ku ce maka wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin, ko mu ko ku, wani yana bisa shari'a, wani yana bisa bata. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke yi. Idan mutum ya zo suna tattaunawa da shi, sai ya ce in ni faɗi irin maganar da ka faɗi na kafirta, don ba duk wanda ya faɗi kafirci yake zama kafiri ba. Wata ni na san munin irin maganar ka, na san ba ta da kyawu, in ni faɗe ta to na faɗi kafirci, amma kai kana da uzuri. Yanzu sunan wajen wa'azi, maimakon su ce mutane su ku kafirai ne, sai suka ce in muka faɗi cewa akwai wani abin bauta kuma bayan Allah, to mun taho da muguwan magana, mun taho da magana wadda ta wuce wuri. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce, sai suka ci gaba da cewa ha'ula'i qaumuna, yanzu suna magana su wasu, suka ce wa'ancan mutanen da muka baro mutanen mu, ittakhadhu min dunihi aliha, sun riƙe wani abin bauta kuma bayan Allah, laula ya atuna alaihim bi sultanin bayyin, da dai sun zo da hujja bayyananna akan haka. Duk wanda ya riƙe wani abu kuma bayan Allah na bauta ba zai samu hujja akan haka ba, domin Allah shi yake da hujja. Ala lillahi hujjatul baliga, Allah shi yake da hujja wadda take ta kai matuƙa. Kuma cikin littafan da Allah ya sauka ba inda ya ce a bauta ma wani ba shi ba. Was'al man arsalna min qablika.
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Allah ce was'al man arsalna min qablika min rusulina, ka tambayi duk wa'anda muka aika kafin kai na manzanninmu, aj'alna lahum min dunir rahmani alihatan yu'badun, mun samu su wasu abin bauta ba ar-rahmanu ba, ba Allah ba. Don haka duk wanda ya zo ya ce a bauta ma wani Allah bai da hujja. Don haka suka ce laula ya atuna alaihim bi sultanin bayyin, da dai sun zo da hujja bayyananna. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, wa yafi kowa zalunci bisa ga wanda ya kirkire ƙarya akan Allah.
Abu mafi muni shine kai ƙarya akan Allah. Don haka ka ji tsoron Allah lokacin da ka tashi kana wa'azi, ko lokacin da aka tambaye ka fatawa, ko lokacin da kuke musu da wasu akan wani hukunci na musulunci. Allah shike da halas da haram da baka sani ba, don ɗaya ka wuce wuri domin ka ce ka canye musu, ka ce haka Allah ya ce, ko haka ne addinin musulunci. Wa man azlam, faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Wa yafi kowa zalunci a bayan ƙasa? Ai la azlamu, babu wanda yafi zalunci, kamar yadda Sheikh Abubakar Gumi yake cewa ai la azlamu, babu la ahada azlamu, babu wanda yafi zalunci mimman iftara ala Allah kadhiba, bisa ga wanda ya kirkiri ƙarya akan Allah, bi nisbati shariki ila Allah ta'ala, watan ya jingina abokin tarayya ga Allah. Qala ba'dul fitya li ba'd, sai sashin su ya ci gaba da ce masashi, wa idh itazaltumuhum, lokacin da kuka nisanci mutanen ku, kuka bar su, wa ma ya abuduna min dunillahi, yanzu ne kewa kansu wa'azi, suke ƙarfafa kansu, domin kana buƙata a karfafe ka. Don shi mutane suna buƙatar yan uwa da suke taimakon su akan aikin Allah. In kana ciki akwai mutane da yawa da in kana da aboki na ƙwarai zaka zama na ƙwarai. Don shi ake cewa anil mar'i la tas'al wanzu qarinahu fa kullu qarinin bil maqarini yahtadi. Kakka tambayi game da mutum, dibi aboki ne. Kowane aboki yana kallon aboki ne. Idan kana da aboki ɗaya, biyu, uku, duk suka kasance masu zuwa makaranta ne, sai su ja ka zuwa makaranta. Dukkanin su masu zuwa wajen wa'azi ne, sai su ja ka zuwa wajen wa'azi. In ka tahi Madina, kana zamne a Madina, musamman kana ɗalibi, don dole dole yau da gobe za ta sa dole sai ka dinga azumin Alhamis da Attanin. Baka da option fa sai ka dinga azumin Alhamis da Attanin. Malamin mu yana kanta da mu cikin university yake ce muna akwai abin kunya gare ka kai ɗalibi, radda duk ba mu ɗauki azumi ba, ba mu iya shan ruwa gaban jama'a, sai dai ka dinga ɓoyo kana shan ruwa, saboda abin kunya ne. Zaka samu duk ɗalibai kowa yana azumi, kai sai za abin kunya ne gare ka ka ɗauki ruwa kana sha. Amma malamin mu yake ba mu fatawa, ya ce ba laifi ba ne radda baka azumi, ku ji don Allah wannan irin imani. Yake ce muna cikin aji, yake ce ba laifi ba ne radda baka azumi ka ɓoye ka sha ruwan ka Alhamis da Attanin. Kaga imani ya kai imani kenan, cewa saboda mutane sun sa ɗaliban ilimi duk sun saba da suna azumi. Don haka idan kana cikin masu bauta Allah sai ka samu ƙarfin bauta Allah. Don shi suka ce makansu wa izi itazaltumuhum, yanzu wasu ne ke magana, lokacin da kuka nisanci mutanenku, wa ma ya abuduna min dunillahi wa ma ya abuduna illa Allah, da abin da suke bauta muku ma bayan Allah, face Allah. Wannan ya nuna cewa malamai suka ce watan waɗancan mutane suna bautar Allah, suna bautar wani tare da Allah. Idan kana bautar Allah, kana bautar gunki, kana bautar Allah, kana bautar Isa Almasihu, kana bautar Allah, kana bautar Uzairu, bautar ka ta Allah ba ta amfanin ka, ba ta amfani. Dole dole sai ka bauta ma Allah. Dan su mushrikan Makka su ma suna bauta. Yanzu waɗannan mutane Ashabul Kahfi ne suka ce maka su wa izi tazaltumuhum, lokacin da kuka nisanci mutanenku, wa ma ya'buduna illa Allah, da duk abin da suke bauta banda Allah, shi kan baku nisance shi ba, duk da su ma suna bauta mai. Don haka mutanen Makka su ma wanda annabi ya aiko suna bauta ma Allah. Me suke cewa? Ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Gumakan nan ba abin da yasa muke bauta musu sai domin su kusantar da mu zuwa ga Allah kusantar suwa. Don haka wa'annan mutane su ma suna bauta ma Allah, amma bautar su ta Allah ba su yi amfani ba, domin sun haɗa Allah da wani wajen bauta. Sai suka ce makansu fa'awu ilal kahfi, ku nuhaci wannan kogon, yanshur lakum rabbukum min rahmati, da kuka yi haka Allah zai taso muku da rahama ce, rahama Allah za ta shafe ku, wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, sai Allah ya samu muku madogara mai sauƙi daga gare shi, al'amarin ku sai yayi sauƙi, sai ku samu lamuran ku sun tafi da sauƙi. Bismillah.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه، ذلك من آيات الله، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Allah ya ce wata shamsa idza tala'at, sai ka rana idan ta fito, tazawaru. Mallan ya ce bit takhfifi, tazawaru, ana karanta zayun da fataha ɗai, wa quri'a bit tashdidi, an karanta da shadda ga zayun, tazawaru, tana kaucewa an kahfihim, daga kogonsu, zatal yamini, gefen dama, watan sai ta bar shi gefen dama, watan kogon nasu yana kallon arewa. Haka in rana ta fito, domin kada rana ta fuskance su, sai ta kauce musu gefen dama. Wa idza garabat, idan ta faɗi, taqriduhum zata shimali, sai ta bar su gefen hagu. Watan rana ta kauce musu domin kar ta fuskance su, sai ta wuce kogon, sai ta koma tafiyar ta daidai da take. Watan da za ta kawo daidai da su, sai ta bar su gefen dama, amma da za ta faɗi, sai ta bar su gefen hagu. Watan ta koma daidai inda take, kamar rana ta dawo gefen wannan gefen, sai ta koma komawa gefen su. Wannan duk yana nuna karama gare su. Wahum fi fajwatin minhu, alhali suna cikin kusuwa, suna cikin filin da ke cikin wannan kogon. Wahum fi fajwat zalika min ayatin lahi, wannan daga ayoyin Allah ne, ya nuna maka karama, ya nuna maka mutanen da suka bi Allah, Allah na tsare su duk inda suke. Ga ya an sa rana akan tilas tana karewa, tana kauce musu, domin suna buƙatar ya kasance dan haske hasken fatar jikin mutum, domin kada fatar su ta lalace, amma ba su buƙatar zafin ranar. Sai Allah ya sa rana da kanta sai ta kauce ma mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba girgije ya kasance ne mai inuwa ba? Don haka da rana da wata da girgije dukkanin su bayi ne na Allah. In ka bi Allah, sai Allah ya sauwake maka su. Da maki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bawan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Wata ran suna tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin daji, suna tafiya sai jama'a suka bace mai, ko bacci aka yi aka tashi, ko bacci yayi, ko wajen biyan buƙata yayi, sai jama'a suka bace mai. Yazo yana ta neman jama'a, ko da yazo kawai sai ya ga zaki, ga zaki ya tare shi. Da zaki ya tare, sai ya ce ma zaki, ni ne sunana Safina maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ne bawan yantaccen bawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa min amali kaita wa kaita, ni kaji aikin da nake wa Annabi, ni kai mai kaza, ni kai mai kaza. Sai zaki ya gwada mai hanya, ya ce ga inda suka bi nan, sai suka bi suka tafi. Saboda me? Saboda bawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu zaki ga irin aikin da nake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zaki ya nuna mai hanya, sai ya wuce. Idan ka bi Allah, sai Allah ya sauwake maka bayan shi, sai bayan shi su ma su bi ka, sai bayan shi su yi maka da'a. Sai Allah ya ce zalika min ayatin lahi, wannan fa cikin ayoyin Allah ne, yasa rana tana kauce ma Ashabul Kahfi. Man yahdillahu fa huwal muhtadi, duk wanda Allah ya shirya shine shiryayye. Su wayannan ga Allah ya shiryar da su, sun bar shugabannin su, sun bar gidajen su, sun bar daula, sun je zuwa kogo. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya basuwa, falam tajid lahu waliyan murshida, ba za ka taɓa saman mai wani majibinci da zai shiryar da shi ba. Don haka shari'a shi ita ce shari'a Allah. Duk wanda Allah bai shirya suwa ba, ya riga ya halaka. Don shi muke ta karanta ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, domin shi kadai ke iya shirya suwa, shi kadai adda wannan hanya. Duk wanda ke gani da wani waliyi ko wani majibinci ko wani shehi ko wani malami ko wani babba wanda zai iya shiryar da shi, wannan yayi hasara, ya tabe. Shirya suwa ta Allah ce. Ga ya Allah ya ce man yahdillahu fa huwal muhtadi, duk wanda Allah ya shirya suwa shine shiryayye. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya batas, falan tajid lahu waliyan murshida, ba za ka same shi yana da wani waliyi ko wani majibinci wanda yake shiryar da shi ba. Allah ya shiryar da mu. Allah ya ce wace wa tahsabuhum ayqadha wa hum wuqud, wa tahsabuhum, kana tsammanin su. Mala ya ce law ra'aitahum, idan ka gansu cikin wannan kogon, ayqadan, sai kai tsammanin ai muntabihina, sai kai tsammanin falki suke, li'anna ayunahum munfatiha. Mala ya ce domin idanunsu buɗe, Allah ya bar idanunsu cikin kogon. Jam'u yaqaza, ai Allah ya ce aiqaban, inda ya ce falke, jam'i ne na yaqaza, na falke, bi kasril qafi, yaqiz, jam'i ne na yaqiz bi kasril qafi. Wa hum ruqudun, alhali bacci suke, ai niyamun, jam'u raqidun, suna bacci. Wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimali, Allah ya ce sai muka dinga juya jikinsu gefen dama da gefen hagu, li alla ta'kula al-ardu luhumahum. Mala ya ce domin kada ƙasa ta ci naman su, suna gefe ɗaya, kada ƙasa ta ci naman su, sai Allah ya dinga jujjuya su. Ai Allah ya ga dama ya yi ma ƙasar wahayi kada ki ci naman su, amma saboda me? Amma saboda Allah ya nuna maka ɗaukar sababi, ya nuna maka ana ɗaukar sababi ga lamurra, sai Allah ya sa aka dinga juya su, ya dinga juya su gefen dama ga gefen hagu. Wa kalbuhum basitun zira'ihi, shi kuma karen su ya shimfiɗa zira'i ne. Mala ya ce ya daihi, ya shimfiɗa hannuwa ne, bil wasidi bi fina'il kafi, ya shimfiɗa su a nan bakin kogon. Wato su shige cikin kogo, sai karen su ya zo ya shimfiɗa zira'i ne bakin kogo. Ka ji kare Da yake ya bi mutanen kirki, ga Allah ya mai ambaton ƙwarai cikin Qur'ani. Bale kai dan adam, bale kai musulmi, in ka bi mutanen kirki kai ma za ka samu ambaton kirki. Wani mutum ya hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, wani mutum ya iske Annabi sallallahu alaihi yana huɗu ba mai yana karantar da mutane ne, sai ya ce ya Rasulullahi mata sa'a, ya manzon Allah yaushe za a tashin kiyama? Sai Annabi ya ƙyale shi, ko suka ce kila bai ji shi ba. Ya koma maimaitawa, ya Rasulullahi mata sa'a, yaushe za a tashin alkiyama? Annabi ya ƙyale shi. Yayi na uku, Annabi ya ƙyale. Sai da Annabi ya gama musu karatu sai ce aina urahu sa'ilu an sa'a, ina kuka ganin min wannan mai tambaya game da tashin alkiyama? Qala ha ana ya Rasulullah, ya ce gani ya manzon Allah. Sai ya ce ma za a tattalaha, mi ka tana dan magana alkiyama da kake tambayar ta? Sai ya ce ban tanan mata wani aiki ba illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, sai dai ina son Allah da manzon shi. Sai Annabi sai ya ce mai almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da waɗanda yake so. Jikarin nan yana tare da su, sai Allah ya mai adalci shi ma ya ambace shi cikin Qur'ani. Kare fa wanda yana cikin mafi kaskasta, in ba nan ba duk inda Allah ya ambace cikin Qur'ani yana mai ambaton kaskasta. Kamar kalbi in tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath. Allah ya nuna kare in ka kula shi yayi haushi, in ba kula shi ba yayi haushi yayi lallagi ne. Allah ya misalta wanda ya ba ilmi bai yi aiki da shi ba, ya ce masa
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه، فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، فقصص القصص لعلهم يتذكرون.
walau shi'na. Da Allah ya ba da labarin Bil'am cikin waɗannan ayoyin sai ya ce fa mathaluhu ka mathalil kalbi, misali ne kamar misalin kare ne, in tahmil alaihi yalhath, in ka kula shi ka biyo shi yayi maka haushi yayi lallagi ne, wa au tatruku ka bar shi ma yayi. Wata mugun misali Allah yake bai da kare cikin Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon lamari da aka dawo Madina ya ce duk wanda ya ga kare ya kashe shi. Sai suka dinga tsohuwa ta zo daga ƙauye da karenta su bi su kashe, tana kuka suna kashe mata kare. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ma balukum ma balul kilab idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an. Yanzu me yadda me ku da karnuka kuna ta kashe su? Idan kare yayi lallagi cikin kwanon ɗayan ku ya wanke shi so bakwai. Kaga kare yake ga mafi kaskascin halitta, cikin mafi kaskascin abin da Allah ya halitta, amma da yake ya bi wanda suka bi Allah sai Allah ya ambace shi cikin Qur'ani kuma da yabo. Domin me? Domin yayi abin yabo. Zaka duk yadda mutum yake bai da wani daraja, duk yadda mutum yake bai da asali, in ya bi Allah to bin Allah da ya sai ya sa mai asali. Sai a mance ko da bai da uba, ko da ce wani bai da uba an haife ta hanyar babu uba ne, in ya bi Allah ya fi mai uba da wanda bai bi Allah ba. Domin nasaba ba ta amfani inda ba a samu aiki ba, nasaba tana yi amfani inda aka samu aiki. Babanka na ƙwarai ne, kai na ƙwarai kake, to ya aikin ka na ƙwarai bai kai na babanka ba. Sai Allah ya ce wallazina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Wanda suka yi imani zuriyar su tabbi su da imani, sai su ma mu riskantar da su, mu riskantar da zuriyar su da su. Sai kasance in uba yayi aikin ƙwarai ko ɗaya yayi aikin ƙwarai, kowane su yayi na ƙwarai, amma na ɗaya bai kai na ɗaya ba, sai a riskar da ɗaya ga ɗaya. Amma wanda bai yi aikin ƙwarai ba ko nasaba ta ba ta amfani ne.
حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا.